Baba Suda, Sarkin Labari.
Wata zarbaɗeɗiyar igiya ya ɗauko ya yi zanzaro ya shiga wani kango yana kiran ‘yan yara, wai su je wani aiki za su taya shi, neman aurensa ya yi nisa an ce ya fito kuɗin zance yake haɗawa.
Kuɗi aka buƙata a wajena 30,000. Sa rana za a yi.
Shi kuwa wani daga an ba shi kwangilan neman aure sai ga shi ya yi shigar tsofaffi.
Ina zuwa ta ake dattijai aka turo suka karɓe mu lafiya lau.
To sun je sun dawo kuma an jiyo shi ya riƙe hanci wai zai guɗa.
Ayyarare yarare.
Ka ji ƙazamin damu, ƙaton namiji da guɗar mata, majiya akai akai hakan. A wani ɓangaren kuma sai bayan ta shiga ɗaki ta daɗe da kwanciya dare ya raba sannan ya lallaɓo ya shigo sai ta ji ɓas ya kashe fitila.
Yana shigowa sai kashe kwan fitilar tsakar gida.
Subhanallahi, ko me ya shigo da shi cikin gidan da daddare har suke artabu?
Shine na riƙe shi na hana shi.
A hannu guda kuma kuna ina ‘yan san banza to ku sani mai tsada maye mai mugun tai ɓarawo, a fara bashi sai a ciko daga baya.
Ya dai bani 600,000 ya ce min zai cika.
To idan mun je cikin shirin za mu warware zare da abawar zantukan gaba ɗaya. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin. Da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin wanda za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a takaici.
Sabon mai unguwar Barakalla da ke karamar hukumar Kumbotso, Ahmad Muhammad Sani Amsad, ya ce a shirye yake wajen tabbatar da adalci tare da sauke nauyin al'ummar unguwar da aka ɗora masa don inganta rayuwarsu. A nan kuma masanin tsaron nan Detective Awal Baladirmin Iya ya ce matuƙar ana son a kawo ƙarshen rikice-rikicen faɗan daba da fashin waya da makami a jihar nan, sai gwamnatin Kano ta kafa dokar ta ɓaci kan lamarin. Zauren malamai a arewacin ƙasar nan ya yi Allah wadai da matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka kan ƙulla alaƙar tsaro a ƙasar Isra'ila na gayyato jami'an tsaron ƙasar don kawo wa Najeriya ɗauki wajen yaƙi da 'yan ta'adda, wanda hakan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Sakataren zauren malaman Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa ne ya bayyana hakan ta cikin wani saƙon murya da ya aiko wa da Lafiya a ranar Litinin ɗin nan. Zainab Abdulkadir Shu'aibu daga sashin labarai.
To yanzu kuma sai jakada Adam Abubakar Indallahi da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun taron ɗaurin aure irin na da a ƙofar gida da kuma na zamani ɗan yayi a masallaci.
To madalla, bari mu fara da ra'ayin Rusulanu Shehu Kibiya, inda ya ce ba rowa ba ce, za mu iya kallon abin kamar zamani ne ya zo da wannan sauyi. Shi ma Safiyanu Mustapha ga ya cewa yayi yawancin hakan saboda rashin wadataccen wajen da za a ɗaura auren ne ya jawo komawa zuwa masallaci. Ina ganin zamani ne fa ya zo da hakan, ba wai rowa ba ce, in ji Maryam Ibrahim Umar. Hamisu Bala Hamisu Garko shi ma cewa yi ɗaurin aure a ƙofar gida shine dar a ci a sha, idan da dama a karya kashi. Rabiu Jafaru ya ce Baba Suda, Allah Ubangiji ya kyauta, amma lokaci ne ya zo da hakan. To bari mu gargare mana da ra'ayin Maryam Ya'u, inda ta ce Baba Suda, ai zamani ne ya sauya aka koma ɗaurin auren a masallaci.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun wata mace ne mai kamar maza ko ma a kira ta da jarumar mazan, don abin da wasu mazan suka kasa har ma rundunar 'yan sanda a nan Kano ta ƙaddamar da shi ita shi ta aiwatar, inda ta kukan kura ta riƙe wani ƙaton gardi da aka yi zargin ya jima yana lallaɓowa ta bayan gida ya hauro mata bayan ta shiga ɗaki ta daɗe da kwanciya da daddare.
Yana shigowa sai kashe kwan fitilar tsakar gida. Karo uku kenan wannan ne Allah ya sa dai namijin ƙoƙari ta riƙe shi, shine har ya ji mata wannan raunuka din.
To mace mai kamar mazan dai ta ce ai har ɗaki ya bi ta ma.
Sai ya tarkace irin su jakunkunan nan namu na mata da muke rataya wajen kimanin guda huɗu. Ni kuma sai na sauri na miƙe na duro daga gado. Ina zuwa ya zo daidai tsakiyar gida yana so ya kama katanga. To ni kuma da kina riga na yi kan shi gaba ɗaya. To a nan ne ina ihu barawo, kawai sai ya hauni da wannan suka da ƙahon.
To ni kuma na tashi sai na auka masa nima, shine na riƙe shi na hana shi gaba ɗaya da zai dai ya kwaci kanshi. Har mutane suka zo suka karɓe shi yana hannuna, tunda ni ban cika shi ba, duk abin da ya mun ban cika shi ba, sai daga mutane sun zo sun danke shi na sake shi.
To tuni dai aka gurfanar da shi a gaban kotun majistiret mai lamba 12 da ke zamanta a Gyaɗi-Gyaɗi, wanda a nan gaba za mu ji yadda zaman kotun ya kasance. Da ma nasa ɓangaren kasancewar mun yi ƙoƙarin hakan ba ta sami yanzu ba, amma dai kafin nan labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya gano wasu.
Salima Idris Ja'en kika ce gaskiya wannan mata ta yi daidai kuma ta cika jaruma, shi kuma Allah shirye shi da ma mai irin ɗabi'a ta sa. Bashir Usman Jili ya ce da kyau kun ji masu yi da gaske masu zuciya irin ta maza. Jarumar maza ta burge ni sosai, na koma Jili. Rabia Jamil Salisu Danja take cewa Baba Suda da a ce muna kokartawa da tamfadaddu sun ƙare a jihar Kano, Allah dai ya tsare mana ƙasar mu, amin. Hamdiya Nazib ta ce ai mun jika mun bata, dole ta kama shi, Allah shiga tsakanin nagari da mugu. Awul mai shayi Ikare ya ce ashe dai Operation Kukan Kura yana aiki akan maza da mata masu shiga cikin gidajen mutane, zuciya ta mutu sai a kula, yanzu mata da maza Operation Kukan Kura yana aiki. Na sadaukar ra'ayin Khadija Nura da na kaulatuka musu, amma lokaci bai bari ba. Gare ka sauran ɗinki.
To madalla, an yaba da aikin mai dala, za kuma mu tsaya a kasuwa mu ɗauko talla.
لبيك اللهم لبيك.
Ina kuke masu sanyin tafiye-tafiye cikin aminci akan kari babu ɓata lokaci a tsari mai kyau? To ku zo ga naku kamfanin shirya tafiye-tafiye na ABA Travels and Tours ya kware aikin domin sama muku da bizar umara da aikin hajji ko igama biza, wato shaidar zama ɗan ƙasar Saudiya don zaman aiki ko na kasuwanci, kai har ma da sama muku aikin ingantacce cikin tsari da ƙa'idojin ƙasar Saudiya. Halas mafi mishkila, matsala ta ƙare.
Bugu da ƙari, kamfanin na ABA Travel and Tours yana kuma samar da biza tare da tanadin masaukai ingantattu da zirga-zirgar sufuri a ƙasashen duniya daban-daban ga masu yawon buɗe ido ko zuwa karatu ko duba lafiya da dai sauransu a ƙasashen Sudan, Qatar, Egypt, Turkey ko ƙasar Dubai.
Tashi akan kari cikin aminci har ku je ku dawo.
Ofishinmu na nan a saman Bene mai lamba 38 Zara Plaza da ke kan titin Yahaya Gusau a unguwar Sharɗa nan Kanon Dabo, ko a kira mu ta lambar waya 09037072764 ko 08086694999.
Kamfanin ABA Travel and Tours, matafiya a dawo lafiya.
Wayyo haƙorina!
Lafiya, Alhaji?
Tsakuwa na tauna, gashi har ta kashe min haƙori, shinkafa a caɓe.
Kai ka siyo ta kuma kai ka ce min daga buhu sai tukunya.
Aiko da sake, domin kamfanin AA Rana Rice Mill sun tanadar mana lafiyayya kuma shahararriyar shinkafa mai taken Rana Rice, domin ita ce cikakkiyar shinkafa daga buhu sai tukunya.
Shinkafar Rana Rice babu ruwa-ruwa babu caɓewa, domin injinan gyara da tankaɗen rairayar buntu kukus ballantana tsakuwa ba su da na biyu.
Na'urar da ke tarairayar retar rangwadar wannan shinkafa hatta tsayinta sai ya auna, ga zunzurutun iya tatar tatacciyar shinkafar Rana Rice, hatta kalarta sai ta tace, ta ware fara ta ware ja.
A ɓangaren farashi kuwa kana siya kana son barka.
Ga masu buƙatar siyan ɗaiɗai ko sari, AA Rana Rice Mill na nan a ƙaramar hukumar Dawakin Kudin jihar Kano, ko a manyan shaguna da ƙanana na kasuwannin jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya.
Ko a tuntuɓe mu a kan lambobin waya kamar haka: 08161121632 ko 08087878861.
Ba shakka Rana Rice ba ta da na biyu.
Mijin yawa birin zaɓin al'umma ne.
Miji baya cika miji yayin karin kumallo sai da burodin Mijin Yawa. A duk lokacin da nake shan shayi, sai na cika bakina da burodin Mijin Yawa. Ga daɗi, ga laushi, ga garɗi, ga arha, ga tsafta, ga girma, ga nauyi, ga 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 Mijin Yawa Bakery. Ohoho, daɗi kan daɗi. Burodi ne da ya sha bamban ga duk wani burodi. Jama'a, kar ku bari a baku labarin Mijin Yawa Bakery. Burodi ne da ake rububinsa saboda daɗin da yake da shi yayin da kake taunawa, sai dai ka ji libis a baki. To mai kuke jira? Maciya burodi, ku Hanzarta dukkanin shaguna ko wajen masu sayar da shayi domin kuma ku yi habzi da naku burodin na Mijin Yawa daidai da kuɗin ku. Mijin Yawa Bakery, kamfanin muna nan a Sharaɗa Phase 2 Rinji a ƙaramar hukumar Gwale, ko ku kirawo 08168560233 ko 08034213149 don siyan ɗaiɗai ko sari. Miji baya cika miji sai da burodin Mijin Yawa.
Mijin Yawa birin zaɓin al'umma.
Sansanin ilimi kwaleji na gaida gidana. Makarantar
Hakika ina masu neman ƙwarewa da gogewa a fannin harkokin tsaro mabambanta da suka shafi unguwanni, kamfanoni, masana'antu, asibitoci, ƙananun makarantu da jami'o'i.
A don haka ne sashin tuntuɓa na kwalejin ilimin shari'a da addinin musulunci ta Malam Aminu Kano wato Legal ta share muku hanya wajen fito da karatun diploma a fannin tsaro wato Professional Diploma in Criminology and Security Studies.
Fanni ne da yake koyar da dabarun kula da tsaron al'umma haɗi da dukiyoyinsu. An tanadi ƙwararrun malamai da gogaggu da za su koyar da wannan karatuttuka na koyar da harkokin tsaro a kowane mataki.
Domin siyan fom da yin rijista kai tsaye a garzaya harabar makarantar Legal da ke kan titin Malam Aminu Kano a Kanon Dabo.
Wannan saƙo ne daga Dr. Hassan Dauda, Darakta Consultancy Services Unit.
A batun ilimi sunan ki yana daɗa girma.
Marabanmu. To a nan kuma wani sangamin ƙato ne aka gan shi da wata zarbaɗaɗɗiyar igiya ya ɗauko ya yi zanzaro da ita, ya shiga wani kango yana kiran ‘yan yara, wai su je wani aiki za su taya shi, neman aurensa ya yi nisa an ce ya fito kuɗin zance yake haɗawa. Ashe wata akuya ya sa su su kama masa zai ba su ladan ₦1,000. Kaga idan ba su kama ba an kama su shi sai kawai ya arce. To dai ba su kama masa ɗin ba kuma bai gudun ba an kama shi.
Sai na ce da Allah su taimaka za su kama mun wannan akuyar.
Dama taka ce?
A'a, ba tawa ba ce ba.
To inda ka kama ta me za ka yi da ita?
Kuɗi aka buƙata a wajena 30,000.
To me za ka yi da 30,000 ɗin?
Rana za a yi.
Kai baka da sana'a ne?
Ina wanki da guga.
To amma wataƙila da ka riƙe ta baka ganin tafi wannan ɗin?
Gaskiya da tafi wannan ƙwarai ma da matuƙa.
Shekarau halicin naka baka san na gida ba, kwamandan bijilante a yankin Gaidar Makaɗa su ne suka kama, ya kuma faɗa wa jakadan labarin Abba Isa Muhammad cewar ba za su bar shi ba.
Yanzu ga akwai can ta gudu ita, ta saboda yanzu ma na yi mai akwai da ba mu ita, to su wanda suke cewa su idan sun ba da akuyar su an kai police station wahala suke sha wajen karɓo ta.
Yanzu wannan mataki za ku ɗauka?
Za mu gama iya binciken mu, za mu yi kashi hukumar 'yan sanda.
To Allah ya kiyashe mu kai kuɗin neman aure da kuɗin irin wannan jar akuya, to ba har gwara ma a kai da kuɗin wankin ba? Wataƙila ma shi ya sa wani da aka ba shi kwangilan neman auren sai gashi ya yi shigar dattawa, kuma sun je sun dawo kenan sai aka jiyo shi gashi can ya riƙe hanci wai zai guɗa. Kai ka ji ƙazamin damu, ƙaton namiji da guɗar mata, shi ya sa ma aka fara yin tunanin anya kuwa ba hayar iyayen boge akai ba?
Ina zuwa ta ake dattijai aka turo, suka karɓe mu lafiya lau, aka karɓi kuɗin aure, mu ma muka taso muna murna suna murna an turo dattijan arziki. Ai dama a ka'ida a al'adance in kuka ɗan kai kuma akan ɗan ware wani abu a ce gashi kwaɗin sha ruwa.
An bakun kenan.
An ba mu, mun yi habzi.
To ai aka ce in an ba dattawa su wai ba sa karɓa.
Ai yanzu harkan ma kowa ya ce sai da kuɗi, ko dattijo harkarsa ba za ta kai ba sai ya sai magi ya kai gida ya kaji ana buɗe a yiriri yiriri.
Ta gidan?
Ta gidan. Dole ta yi buɗa da kyau mana.
Wai saboda yau da gobe kana ji wataƙila ma ka koya.
Ya, to ai yanzu shi namiji ya yi buɗa saboda ka ji murya ce kamar ana jan jarka a ƙasa.
Wai a jarraba a haka.
Ai yarare yarare ka ji abin addishe.
To uwar gida aiki ya same ki, sai ki dage ki koya masa guɗar, ko dan wataran idan girkin naki ya yi daɗi sai ringa yi miki. A hannu guda kuma, kuna ina ‘yan san banza to ku sani mai tsada maye mai mugun tai ɓarawo. Mota ƙurƙura tuwaris ya kaɗa mata gwanjo 600,000 a fara bashi a ciko daga baya. Ashe mai gidansa ne ya sai masa motar aiki da ita, shi kuma ya gudu da ita zuwa Tallakwaja ya mata kasuwar tsaye.
Inda su kuma su kwamandan bijilante na unguwa uku ‘yan awaki Adamu Abubakar fiya-fiya suka yi yadda suka yi suka kama.
Eh, ya dai bani 600,000 ya ce mun zai cika a yanda dai muka karkare da shi miliyan 1.5.
Me kai da kuɗin?
Wata budurwa ta dai na saya mata iPhone ta 200. Yanzu ma dai ya rage dai akwai dai 100,000 a hannu.
Matakin da za mu ɗauka yanzu, za mu miƙa su ga hukumar 'yan sanda insha Allah.
To gani ga wane dai Hausawa suka ce ya ishuwa na tsoron Allah. Mun tafi wajen wasu na Suleiman Ɗanladi mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Yadda aka fafata wasan farko na gasar cin kofin ƙwaro na gida Najeriya wato NPFL, har ma akalla magoya baya wajen 16,000 suka shiga filin wasa na Sani Abacha domin kallon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau FC ita da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba, inda aka tashi wasa 0-0. To labarin dai ya ja hankalin mutane inda suke bayyana ra'ayinsu da cewar Barau FC sun yi ƙoƙari tunda har ta iya riƙe Enyimba, to da alama za ta fi Kano Pillars taɓuka abin arziki. Sai kuma ra'ayin wasu da ke cewar yadda aka zo gidansu aka ɗauki maki ɗaya, su ma ya kamata in sun je waje su samo maki. Labarin mu mai biye masa baya ko shine labarin da al'ummar jihar Katsina, musamman ma a garin Malumfashi, suke ta zaman ɗarɗar biyo bayan 'yan ta'adda da suke shiga yankin tare da kashe mutane, har ma a wasu hotuna da suke yawo a shafukan sada zumuntar ake ganin yadda al'ummar garin ke ɗauko gawarwakin 'yan uwansu a bayan mashin domin kai su makabarta, inda mutane ke cewar Allah ya ci gaba da tsare ku ya kuma kawo muku mafita. Sai kuma ra'ayin wasu da ke cewar a gaskiya ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki cikin gaggawa. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To yanzu kuma sai jakada Tijjani Adamu da bitar rahoton ‘yan zazu a taƙaice.
Zan fara ne da rahoton wakilin 'yan zazu Adam Abakar Indallahi, wanda ya aiko dangane da batun mazauna shekar mai ɗaki suka koka akan ɓata garin yankin da suka addabe su, har ma daga cin gundumar Mariri Badamasi Abdulkadir ya gargaɗi iyaye da su gaggauta miƙa 'ya'yansu masu tayar da zaune tsaye.
Kuka nemi yaro bai kashi ba, to za mu sa hukuma ta gayyaci a rubuta ya alkawari lalle ɗauko ɗansa ya danka hukuma.
Bayan nan kuma sun ɗunguma zuwa ofishin rundunar da ke daƙile faɗan daba da kwacen waya da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a Kano, har ma kwamandan rundunar Ino Salisu Sharaɗa ya ce iyaye ne matsalar su a wannan hukumar, wanda yanzu haka ya ce akwai ɗirka-ɗirkar karnuka da suka girke harabar hukumar.
Wallahi sai mun kama ka, sai mun gurfanar da kai da kai da ɗanka a kotu. Karnuka ne ga sunan sun kai guda takwas. Uwa mace ma ba ta shigowa gidan nan. Tun daga gidan sai ganki za su fara miki haushi.
Mun kuma ƙara murda zazin inda muka tafi wajen wakilinmu Yusuf Nadabo Ismail, wanda ya zanta da Kumarat AA Haruna Aigi, ya kuma magantu dangane da zargin makudan biliyoyin naira da aka samu a asusun hadimin gwamnan Kano, inda ya ce dole ne gwamna sai ya ɗauki mataki kan wannan zargi.
Sannan kuma wa'annan kuɗaɗe ajiya ne ko nasa ne ko koya akai, to dole ko gwamna ya ɗau mataki.
Rahotanni kenan daga wakilanmu na 'yan zazu a wannan rana, ni Tijjana da direban zazin nake cewa mu haɗa gobe.
To duka-duka a madadin abokan aikin ‘yan biyar sarakan zazin sai Aminu Ahmad Abbas wanda ya ɗawainiyar sada ni da ku, ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran ɗinki nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya.